Mana haddin Arafa, an gane iyakokinta, an gane an mana iyakokinta, kada mutum ya ainihin fita daga iyakokin. Daga cikin iyakokinta, tun daga dutsen Baɗanin Oranata, dutsen Orana, ila a jabali Arafata, har zuwa dutsen Arfa din, ila wasiƙi, har zuwa guri da ake ce mar Wasiƙo, dutse ne shi ma, ila multaqal wasi'i ila wadi Aranata, tun daga dutsen Wasiƙo har zuwa kwari ne da yake ƙasan ainihin Oranata. To Oranatan ɗin ma shi ma yana cikin filin Arfa. Har Oranata ɗin ana ce mabbaɗin Oranata domin Annabi ya tsaya a wajen. Ina fatan an gane da kyau ko? Shi ma duk filin Arfa ne. Fiƙo na uku, fi jami'i bi Arafata, jami'in da Annabi ya a Arafa, bainan nahari, an gane, wallaili, da rana ya haɗa sallah, da daddare ya haɗa sallah, wa dafa'uhu ba da gurubi shamsi, da korawar da Annabi yayi, da tafiyar da Annabi yayi bayan rana ta faɗi, ma qaulihi, malam ku ringa jin karatun nan da kyau, tare da faɗin Annabi da ya ce khudhu anni manasikakum. Kaga a aikace ga yadda yi, sannan a maganance Annabi ya ce ku karɓi aikin hajjin ku, ku kalli yadda nake aikin haji, ku ringa yi, ku kalla sosai, abin nan da nake yi haka za ku ringa yi. In ji Malam Muhammadu al-Itubi ya ce dalilin ala wujubi zalika, dalili ne akan duk waɗannan uba da aka ambata wajibi ne. Me ma'ana? Haɗa sallar azhar da la'asar a filin Arfa wajibi ne, duk wanda bai ba, an gane, za a ce to bai ba. Haɗa sallar magariba da isha'i wajibi ne, sai yasa aka ce ba a yadda ka tsaya a ko ina kai magariba ba, in dai ba kana tunanin, an gane, wato lokaci zai iya yi ba, asuba ce za ta keto. Malamai a nan kaɗai suka yi togaciya. Amma duk daren da za ka yi, ka bari sai ka je Muzdalifa, a nan ake haɗawa. In kai magariba ka a hanya ka ce bari sai na je can na yi isha'i, ba ta yi ba. Ana gane karatun da kyau ko? Haka na me, haka na tafiya bayan magariba, kar ka yadda ka ba filin Arfa magariba ba ta yi ba, an gane, domin wajibi ne, in ba wani uzuri ba, an gane, wajibi ne. Duk waɗannan abubuwa guda uku Annabi ya yi, sannan a maganance ya ce ku karɓi aikin haji daga gare ni. Malam ya ce dalilin ala wujubi zalika, kuma wa huwa asahhul wajhaini, ya ce wannan shine mafi ingancin fatawoyi guda biyu, an gane, da Imam Shafi'i ya bayar. Wa inna ma mana min alqawli bi ishtirati zalika wa annahu la yasahhu al Hajj illa bihi, ya ce kuma baya inganta aikin haji sai da waɗannan abubuwan. Saboda me? Yace saboda hadisin Urwat bin Mudarris at-Ta'i marfu'an, marfu'i ne. Wa fihi, a hadisin cewa yi wa qad waqafa bi Arafata, lalle ya tsaya a filin Arfa, qabala zalika, kafin haka, lailan aw naharan, dare ko rana, faqad tamma hajjahu. Haka Annabi ya faɗa. Yace ya Rasulullahi, dole sai na je na tsaya a filin Arfa? Sai Annabi ya ce duk mutumin da ya je a filin Arfa ya tsaya, ko dai da daddare ko da rana ko da awa guda ne ka samu, to aikin hajjin mutum yayi. Amma in baka tsaya a filin Arfa ba, ko yaya aikin hajjin ka babu. Lalle ka je filin Arfa. Kana zuwa aikata rana ta faɗi, to je ka dan tsaya a filin Arfa din ko da rabin awa ka yi, sannan ka tafi, to aikin hajjin ka yayi. Amma in ba haka ba, aikin hajji bai ba. Saboda haka tsayawa a filin Arfa har rana ta faɗi wajibi ne. Hada sallolin azhar da lasar ɗin nan a lokaci guda na azhar wajibi ne. Hada magariba da isha'i a lokacin isha'i, jama'a, wajibi ne. Kar ka yadda baka fatawa ku ringa za akan hanya, alhali nan da nan ma lokaci bai kure ba. Inda malamai suka toge, idan kana kallon asuba za ta keto, saboda an yi cunkoso, ana tafiya a hankula, wataƙila a ƙasa kuka tafi, ga cunkoso, a hankula a hankula, kuna duba agogo sai kana ganin asuba za ta kusa ketowa. To a nan ɗin ku samu waje ku haɗa ɗin ku yi, sai ku ƙarasa, saboda zai iya wa asuba ɗin ma ta riske ku a hanya, kuma ba laifi ko kai ba. Ai aka ce to malam, ba mu je mun kwana a filin Muzdalifa ba, ba laifi ko kai ba, ai ba daga gare ku ba ne, ko ba haka ba ne? An gane, a nan sai ka yi. Amma nan da nan, ballantana mota ake kawowa fi hatta kai ku wajen, an gane, ka bari sai an je wajen sannan sai a haɗa magariba da isha'i, wannan wajibi ne. Fiqhu na huɗu, fihi dalilun, akwai dalili a wannan hadisin ala jawazul irdafi, akan ya halatta a yi goyo, ala dabbatin, akan dabba, idza kana mudiqatan lidhalika, idan za ta iya. Hanin can da Annabi yake cewa kada ku hau dabba ko biyu idan ba za ta iya ba ne. Me nuna mana kenan? Saboda Annabi yayi, yara ne ya ɗauka ya dora a bayan raƙuminsa, in za ta iya ya halatta. Fiqhu na biyar, fihi irdafu maulahu Wal ihsanu ilayhi. Akwai me? Akwai fiqhun malam, karaba ka goya wani shugabanka ko wani masoyinka da kyautata masa. Wa in kana hunaka man huwa aqrabu rahiman minhu, ko da akwai wanda ya fi shi kusanci da kai kuwa, ka ɗau wani wanda masoyinka ne, bararren bawanka ne, domin Usama ta bararren bawan annabi ne. Akwai wanda suka fi shi kusanci da annabi a me? Ina fata an gane, a zumunci, an gane ko, a dangantaka ta zumunci, domin Fadl ya fi shi, Fadl bin Abbas, amma sai ya fara ɗaukar bararren bawansa shine Usamatu, ya kyautata masa, ya fara goya shi tare da ga wanda ya fi shi a kusa da shi na jini, Fadalu, shine sai ya raba. Da aka yi rabin tafiyar sai ya ajiye Usamatu, ya ƙara ɗaukar wannan ɗan uwan nasa. Don me? Don nuna kyautatawa. Fiqhu na shida, fi tasisul aqaribi. A hadisin akwai keɓantar dangi, ka keɓanci danginka da yi musu alheri, kamar kabarin ammi, kamar ƴaƴayen ƙanin babanka ko wan babanka, ka ƙara kyautata musu fiye da kowa. An gane, fiye da kowa an kana so za ka yi ma alheri. Malam, hadisin yana gwada mana, an gane, alherin da kake wa al'umma, ka keɓanci 'ya'yan ƙanin babanka, 'ya'yan ƙanin babanka, an gane, wan babanka da wani alheri sama da kowa yayi, kamar yadda ya ɗauki Fadalu ya ƙara ɗora shi ma ya gaba da shi. Kaga ya kyautata masa, ɗan amminsa ne wannan, ana buƙatar haka. Malam yake a cikinsa akwai jawazu, ana nuna mana halaccin keɓantar wasu a cikin dangi, ba ka ce duka ya kai musu ba, akan wasu, bil ludfi wal birri, da kyautatawa din duk dangin. A lokacin da ya ɗau wannan bawan Allah, an gane ko, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai ɗan uwan shiwa ɗin, shi ɗan uwan ainihin Fadl ɗin, akwai ɗan uwansa, amma da ya ɗau Fadl ɗin kawai yawa, shi ɗayan bai ba, bai goya ɗayan ba, bai tafiya ya ƙara tafiya ya sauke Fadl ya ɗau ɗayan ba, ya halatta. Ba ce duka sai an musu ba. Dan Allah ana ganewa, idan aka ɗau wani aka kyautatawa akan wani, hadisin yana nuna mana nan ba yi laifi ba. Wa fihi fiqh na takwas, a cikin wannan hadisi akwai ishara da hannu dan ƙarin bayani, kamar da za ga wani sai neman na yi, a kai bayani da baki kawai ya halatta, amma ya ka ƙara da hannu dan jama'a su gane kai. Ballantana ma yayin da ake ganin an cika, in baka ƙara da hannu ba ba za a gane ba. Wataƙila sautinka ba zai isa zuwa jama'a ba a daidai lokacin da ba loud speaker, to sai ka ƙara da hannu ma, an gane, ka ƙara da hannu. Shine irin inda annabi ya rinka haka da mutane, ku tafi a hankula, a tafi a hankula, a tafi a hankula. Na nesa zai gano hakan da yake yi. Ai ko da baka ji sautin annabi ba, na kusa sun ji, a tafi a hankula, a tafi a hankula, na nesa sun gano me yake nufi haka, tunda yana kan raƙumi. Ina fata an gane. Suka ce ya halatta wannan, a ƙara nuni da hannu don al'umma su ƙara fahimta, don ƙarin jawabi da bayani. Ɗaga hannu ya riƙo, a tafi a hankula, a tafi a hankula, shikenan ya halatta. Wa fihi, a wannan hadisi, fiqh na tara kenan, annahu la yusalli al-maghrib wal isha. Ina daga cikin fiqh da nake so da mun ƙara fahimta, ba a sallar magriba da isha'i illa bil Muzdalifa, sai a Muzdalifa, iktida'an bin nabiyyi, koyi da annabi. Fa in khalafa, idan mutum ya saba, wa salla, ya salla qabla al-wuqufi ilayha, kafin ya je Muzdalifa, sahat salatuhu, sallarsa ta inganta, inda akasar ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malamai. Wa zahaba Thawri, amma Imamu Thauri wa sahabur ra'ayi, da shi da yan uwansa ma abota ra'ayi, sun tafi ila annahu in sallal magriba, idan ya sallan magriba duna Muzdalifa, kafin a kai Muzdalifa, wajaba i'ada, wajibi ne sai ya sake. Wa jawazu az-zuhra wal asra, sun halatta yin sallah azhar da asar bi Arafatin, Arafa, su wasu ce wajibi ba ne, fi ila wahidatin, hadawa ƙwaya ɗaya, fi wakata, a lokacinta. Ina fata an gane. Eh, ma karahatin, amma sun ce makruhi ne mutum ya bari. Su ba su ce wajibi ba ne idan mutum bai hada ba, sun ce makruhi ne. Sabanin can ba jamhuri sun ce wajibi ba ne yanzu da muke karatun nan. Malam Muhammadu Litubi ya ce ma qala Thawri, abin da Imamu Sauri ya faɗa a nan, wa sahabun ra'ayi, da sahabun ra'ayi, inni ni a wajena arjahu, ya furin jayi, lalle ya furin jayi cewa sallah ba ta bai dai a sake in dai kai magariba ka kan hanya baka je Muzdalifa ba. Malam ya ce ka san dalili na?
Saboda faɗin Annabi da ya ce as-salatu amamaka. Ai Annabi da ake tafiya din an yi cunkoso, Annabi ya daɗe kafin ya je me, kafin ya je Muzdalifa. Amma sai sabbai su zo, ya Rasulullahi, sallah fa, sallah fa. Sai Annabi ya ce sallah tana gabanka. Ana tafiya, ana tafiya, sai ya Rasulullahi, magariba fa da isha'i, kada lokaci ya kure. Sai Annabi ya ce as-salatu amamaka. To da wannan hujjar Muhammadu Yutubi ya ƙara kafa hujja, an gane, da cewa fa fihi annahu la tasihhu salatul maghribi, sallar magriba ba ta inganta kenan illa fil Muzdalifati, sai a Muzdalifa. Wala ka ringa kiyayewa, mutukar ba ɗuri kaga za yi sosai ba. Ina fata an gane, na lokaci zai iya ficewa, asuba za ta iya ketowa, mallam kaɗan dakata sai an je. An gane? Saboda haka kada ana yi tafiya bini bini, an mu hada sallan mu yanzu ne, sallan mu yanzu yanzu na a'a, a bari sai an je Muzdalifa, shine sunna. Mun ji an ce ma wajibi ne, an gane, ka taba ka wanda suka ce wajibi ne yafi. Fiqhu na 10 fihi, a wannan hadisin akwai nuna mana hadawa tsakanin magriba da isha'i a Muzdalifa. Wa hal huwa lin nusuki? To abinda za mu fahimta, wannan hada jam'in da ake a Muzdalifa, wai shin dan ibada ne, dan aikin haji ne, ko dan tafiya doguwa ce? An yi saɓani tsakanin malamai. Ƙaran nan ma mun fara tattaunawa ko an yi saɓani tsakanin malamai. Faman ƙala, wanda ya ce ai ibada ne wannan jami'in, ibada ne, to a nan wajen mutanen Makka ma za su yi wannan jami'in kenan. Ku ringa kiyayewa. Dan garin Mina, wanda yake zaune a Mina, shi ma zai wannan jami'in. Wanda yake zaune a filin Arfa, ai akwai wanda suke zaune a filin Arfa, unguwarsu ce, shi ma zai yi wannan. Wanda yake Muzdalifa ma shi ma zai yi wannan jami'in. Allah ringa gane fatawar, an gane ko? Amma wanda ya ce lissafar ɗawili ne, wanda ya ce ana yin jam'in nan ne don tafiya doguwa, to 'yan Maka ba za su yi wannan jam'in ba kenan, tunda ba zai tafiya doguwa ba. An gane? Ballantana wanda yake me Mina ɗin ko Arfa ɗin ko Muzdalifa ɗin. Wa jami'u man kana bainahu wa bainaha, kai da duk wanda tsakanin sa tsakanin inda zai zo Mina ɗin ba tafiyar kasaru, kaga cikawa kenan zai yi. Ai ana gane karatun. Muhammadu Lutubi ya ce zan ce wani abu, annal arjaha, abinda ya fi rinjaye akan wannan fatawa, annal kasara, kaga ƙasar da ake yi, da wanda aka yi a Makan ma, da wanda aka yi a filin Arfa, da wanda ake a Muzdalifa, lin nusuki, dan aikin haji ne kawai. Kamar huwa ra'ayin Malikin, kamar yadda ayi shekarun jamin karatun, wannan shine ra'ayin Imamu Malik wa jama'atin, da jama'a, li zuhuru hujjatihi, ya ce saboda bayyana hujjarsa, saboda tsakankanin Maka da Mina ba nisa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ƙasar yayi. Kuma mutanen da suka dawo daga Maka, wanda ba tare suka taho da Annabi daga Madina ba, sun ba Annabi duk ƙasar akai, babu inda Annabi ya ce banda ku a ƙasar ku, ku cika. Da Allah ana gane, yayi sa ya ce lizuhuru hujjatihi, saboda bayyanar hujjarsa. An gane? A ɗau cewa duk wannan jami'i da ake yi a Mina da filin Arfa linnusuki, dan ibada, shi ma yana daga cikin ibadu na aikin haji. Ai an gane karatun, ba dan tafiya ake yin sa ba. To tunda haka ne, duk wanda ya je ko dan Maka ne sai yayi, kuma za a ga in sun je din su ma suna yi. An gane? Shine daidai. Duk wanda bai ba yayi kuskure. An kiyaye da kyau ko? Fiqhu na 11, hazal jam'u, tattaunawa ne akan wannan jami'i da aka ce a yi tsakanin salloli guda biyu, shin wajibi ne ko sunna ne? An gane? Malam yake cewa Almuhibbu Tabari ya ce babu saɓani annahu sunnatun, sunna ne, hatta law salla kulla salatin wahda, da zai salla kowace sallah shi kadai kuma a lokacinta, jaza, sai a ce ya halatta. A wani gurin kuma ya ce wa hazal jam'u, wannan jami'in sunna ne a haɗuwar malamai. Sannan sai ya kawo saɓanin, sai ya ce walau taraka rajulul jama'a, da mutum zai bar wannan jami'in, wa salla, yayi sallah kowace sallah a lokacinta, ya halatta a wajen mafi yawan malamai. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce fi sihhati kulli wahidatin minha, da ya ce kowace sallah ta inganta a daidai lokacin ta yayi, nazaro, ya ce akwai nazari. Yanzu muka karatun nan, ko ba haka ba ne? Yace nazaro, akwai nazari, la ya ba wanda ba zai buya ba, bata inganta ba. Yanzu ai muka batun cewa ko kai kaɗai ne sai ka haɗa ta. An gane? In baka haɗa ba, domin yanzu muka karatun cewa haɗa wannan wajibi ne. An gane? Don haka a ce idan kai ɗaya a azhar, Sai ka bari sai lokacin la'asar ma ka yi, an gane, ba kai sunnar annabi ba. Malam Muhammadu Yutubi baya kan wannan fahimtar, dan yana ganin saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khudhu anni manasikakum, ku ringa gane hujjatarsa. Sannan a aikace Annabi haka yayi, ya hada, sannan ya ce ku ringa karɓar aikin hajjin nan daga gare ni. To duk wanda ya yi saɓanin yadda Annabi ya yi bai ba, saboda ga aiki ga ƙaulu, ai ana ganewa. Saboda haka wajibai ne duk irin waɗannan abubuwan. Mana yake cewa fiqhu na 12 fi mashru'iyatil jama'a, lalle ana buƙatar yin jami'i fi salatin, a yin wannan sallar bi jami'in idan an zo Muzdalifa. Ba a son kowa ya sallarsa shi kadai, ana son a ringa yi da jami'i. Min qaulihi, mun gano wannan daga faɗin sahabin da ya ce fa salla bihim, sai Annabi ya musu sallah. Kaga ba a ce kowa ya sallah daban-daban ba. Fa salla bihim, sai Annabi ya musu sallah. Wa huwa kadhalika, malai ya ce wannan karatu haka yake. Walau salla munfaridan, da shi kadai zai je ya sallarsa fi ra'alihi, a tantinsa ko a masaukinsa, aw gaira ra'alihi, ko ba ma ko kuma a wani guri ba masaukinsa ba, jaza. Malai ya ce amma ta halatta, nan ba za a ce sallah ba ta ba, amma ku haɗu ku yi jam'i a Muzdalifa shi yafi. Amma da mutum zai zauna a inda suka yi kamfin shi kadai ya sallarsa, malam ba za a ce sallah ba ta ba, amma dai ya haɗa ta din, ya haɗa ya yi magariba da isha'i din hali ya yi. Malam ya ce fiƙi na 13 fi mashru'iyatul mubiti, an shar'anta kwana bil muzdalifatin a Muzdalifa lailatan nari da sallah, wala khilafa fi zalika, babu saɓani akan wannan. Duk an shar'anta, ba wanda ya ce ba a shar'anta ba. Ina kai saɓani? Shin wajibi ne wannan kwanan ko sunna ne? Me hikimar da aka ce wajibi? Tunda wajibi ne, in ba kwana ba sai ka ba da jini. Idan an ce sunna ne ba jini. Akwai wanda suka ce ko rukuni ne ma, in rukuni ne in ba kwana ba ka da aikin haji. A kiyaye wannan fatawoyin. Ko rukuni ne da za a ce aikin haji bai inganta ba sai da shi. Ya ce maganganu ne guda uku, ya kakka maganganun sai ya tafi ƙarshe tunda muna ɗan sauri. Malam ya ce indini dai a wajena, in ji Muhammadu Itubi, annal hadis al mazkura, hadisin da aka ambata mana yanzu, la yadullu ala wujubil mubiti bil Muzdalifa, baya nuna kwana a Muzdalifa wajibi ne. Wa inna ma yadullu, warkuji wannan fiqh ni ban taba jinsa ba sai yau a wajen Muhammadu Itubi, ban taba jinsa ba. Mafi yawa cewa suke kai kwana a Muzdalifa wajibi ne, haka suke cewa, an gane, mafi yawa. Amma ni sai a wajen sa na taba ji ya ce kwana a Muzdalifa ba wajibi ba ne. Menene yake wajibi? Yin sallah asubahi tare da liman shine kaɗai wajibi. Kada ka yadda ka bar filin Muzdalifa baka je ka yi sallah tare da liman ba, kawai shine wajibin. Fakat, kun ji ba? Kalmar fakat shine wajibin. Amma da za a ce baka kwana a wajen ba, amma dai ka lallabo ka zo, an gane ko, a yi sallah asubahi da kai a filin Muzdalifa tare da liman, ka sauke wajibinka. Don haka falla ƙaunin ni a wajena a ce kwana a Muzdalifa sunnato sunna ne, arrajahu shi yafi, saboda mai lifilihi, saboda aikin Annabi. Ba wajibi ba ne kenan, saboda aikin Annabi. Falau ba ta shaso, da wani mutum zai kwana kharijul Muzdalifati, a wajen Muzdalifa, ba cikin Muzdalifa ba, walakinahu, amma kuma sallama al-imami, ya rarraho ya zo ya yi sallah tare da liman, faqad tamma hajjuhu, aikin hajjinsa ya cika. La ilaha illallah. To kun ga mafi yawa kuma suna kwana a Muzdalifa din, an gane, amma kafin asuba idan sai su falle, ba za su yi sallah tare da liman din ba, kuma ba tare suke da raunana ba. A kiyaye bambancin fatawar. Kai kadai ba ka da wani mata da ƙananan yara da kuka je aikin hajjin. Inda mata ne da ƙananan yara, ka bar su a wajen ka tafi, ko ka zauna da kai da su ka ce har sai safiya ta yi ku tafi a nan wajen? Ballantana a yanzu, ko a da akwai wahala, ballantana yanzu. Kuna gane karatun jama'a? Ku tsaya yi karatun nan da ni. Mun tafi da mata da ƙananan yara, ya halatta idan dare ya raba, ina fata an gane, in haɗu da yaran nan mu fara fita mu tafi Mina, mun yi sallar asubahi a Mina, ya halatta. Amma ka je aikin haji ba da yara ba, ba da mata ba, wanda su ba za su iya ba saboda gudun zahama.
A can gaba. To ka tashi tsakar dare ka falle ka tafi Mina, kuskure ne, baka da aikin haji, ba kai sallah tare da liman ba. Dole ka kwana kai kaɗai ɗin nan, tunda kana da ƙarfin ka kai kaɗai. Ku zauna a yi sallah tare da liman da safe, sannan ku gangara ku tafi zuwa Mash'arul Haram. An gane, shine dutsen nan na ƙazaha. Ku ƙara zama a nan wajen bayan kun yi sallah asubahi. In ba halin zuwa saboda an cika yanzu, ba zai yi ka je wajen ba. Inda kuka yi sallah asubahin ku zauna, ku bari har sai rana ta fito ta yi sha. An gane, kamar yanzu rana ta fito irin yanzu, ku kalla ta yi sha, to sannan sai ku danna ku tafi. In ba haka ba ka yi kuskure. Ai ana ganewa, shi muke yanzu. To yanzu ma babban malamin nan namu gaskiya shi ya kawo wannan batun ne, ba taɓa jin sa ba. Kurin abin da malamai wa kwana a Mina wajibi ne. To ashe kaji da zaka kwana a wajen Muzdalifa, daidai lokacin sallah asuba ka shigo, ka tafi a ya sallar jami'i da kai da liman, sannan kuma ka dan zauna din har sai rana ta fito tukun, gari yayi sha, sai ka danna ka tafi Mina. To shikenan, ajin hanga faqad tamma. Ko ba gane karatun ba? Wannan karatun a kiyaye shi da kyau, yana da kyan gaske. Fiqhu na 14: qala qadarin allazi yasulu bihi al-mubit bil Muzdalifati fihi aqwalu. Dan wani dan lokaci ake dan ɗauka ne na kwanciya, na zama, na kwana a Muzdalifa? Zaka yi gaba ɗayan daren ne ka kwana, ko akwai dan wani lokaci da in ka dan kwana kama ya ce yaƙin hajjin ka yayi? Yayi maganganu da yawa. Malam ya kawo maganganu da yawa, ga sa akalla guda biyar maganganun. Magana ta farko ya ce ya hasulu bi usulihi fil Muzdalifa sa'atun minan nisfin sani. Idan mutum ya samu awa guda daga rabin dare na biyu, wajen ƙarfe 3 kenan, duk inda mutum ya dan zauna ya samu awa guda ya kai akalla rabin dare, shikenan wannan kwanciyar tasa, wannan zaman da ya yi a Muzdalifa ya yi. Wannan shine abin da Imamu annasu alaihi Shafi'i, abin da Imamu Shafi'i ya yi nasi a cikin Al'ummu, littafinsa Ummu. Imamu Nawawi kuma ya inganta shi, ya ce hadisin Urwat bin Mudarrasin shine wanda ainihin da shi ya dogara. Ya ce li'annahu, ya ce man adaraka ma'ahu subha, wanda ni ya riski sallah asubahi tare da liman bi jami'in, a jam'u, faqad adaraka juz'an min akhir al-layli, ai ya samu wani juz'i na ƙarshen dare biha a ciki. Li'annahu sallaha, domin ya sallace ta awwala ma tala al-fajr. Waya ta gadiri da mutum zai shiga filin Muzdalifa, yana shiga aka ce sallah asubahi zai, gwargwadon sallah asubahi nan da za a ɗauka a yi, malam lokacin sa ya riski kwana a Muzdalifa, ya riski kwana a Muzdalifa. Wa yadullu alaihi, kuma me yake ƙara nuna mana haka? Malam ya ce hadisin gabatar da raunana, da wajibi ne na dole, da ba za a ce raunana su fara gabata ba, da mata da ƙananan yara ba za a ce su gabata ba fin nisfu sani, a rabin dare na biyu, wajen ƙarfe 3 ake barin wajen, irin ƙarfe 2, ba a ce irin 11 ka bar wajen ba. Har su ƙananan yara sai sun je wajen sun kwanta sun huta, duk inda ƙarfe 2 ta yi ku tafi, ko ƙarfe 3 ya ku bar wajen, shine ka'ida. Ni ma haka muka yi, saboda sanda muka je yaƙin hajji da mata muka tafi, akalla wajen guda uku, sai sa dole muka tashi saboda matan nan ba za mu iya barin su ba. An gane, ba za mu iya cewa mu mu taho ba kawai su sun taho, ai ba zai yiwu ba, bai halatta ba. To dole mu ma wajen ƙarfe 3, an gane, muka danna, kuma an kawo mota ma a lokacin, muka shiga muka tafi Amina muka yi sallar asubahi. Ya halatta irin wannan, amma in kai kadai ne bai halatta ba.
Malam Aminu, wajen jifa kenan.
Wajen jifa kenan ai Amina. To ba za ka je tantin ku ba kafin ka karasa?
To sai da ku je can.
Ai dole ne yadda aka kai mu tantin mu.
Na ɗauka wuce.
A ai ba zai yi aka huce ba. Ƙarfe 3 dare ka huce, ai ba zai yiwu ba. Abin da zai yiwu, ka gane ko, da muka je muka ainihin me, muka yi wanka, muka yi sallah asubahi, muna sallah asubahi sai muka danna muka da wajen jifa. Shine kaida, ba wai daga nan ka zarce wajen jifa ba. A'a, Amina za ka yi sallah asubahi din. Ana gane, ai tantin ku za ka kai ku, ku je ku yi sallah, to daga nan sai ku ɗauka in dai da mata ka tafi ya halatta. Shine batun da yake mana nan. Wannan batu na farko Muhammadu Yutubi ya ce shi na ɗauka ni ma. Ya kawo shauran batutuwan, sai mu ƙyale su. Sai Muhammadu Yutubi ya ce in di a wajena alƙawul al-awwal aqrabu, magana ta farko ita tafi. Shine me? In dai mutum din ma yana ganin ko da yana da ba da raunin, ko baka da raunin, In dai ka zauna ka kai rabin dare, nisfi na biyu shine wajen ƙarfe 3, to in ka bar wajen ba za a ce aikin hajjin ka bai ba. Dan Allah ana ganewa ko ka bar wajen. Ballantana in kana da daman raunana ba matsala wannan. An gane? Amma in har mutum ya je bai kwana a filin Muzdalifa ba, bai je an yi sallah asubahi da shi a filin Muzdalifa ba, aikin hajjinsa bai ba. An gane? Don bai ko ɗaya daga cikin abin da annabi ya faɗa ba. Annabi shi kwana a wajen har sai da aka yi sallah asubahi. Waɗancan ya ce su zo su yi rabin kwana, rauna nan kenan, sannan su bar wajen. Duk bai yi ba. Ina fata an gane. To mafi karanci wasu malaman suna ganin sai a ce ka bar wajibi, to sai ya biya jini, sai ya zuba da jini. In ya zuba da jini aikin hajjinsa sai ya cika. In bai zubar da jini ba aikin haji bai ba. Malam ya ce fiqhu na 15, istihbabul ishtigali, lalle ana son a shagala bi salatan maghribi da sallan magriba da isha farkon zuwan ka Muzdalifa, saboda haka ya tabbata annabi yayi. Sun mata jama'an, annabi sai ya zo Muzdalifa fa salla bihim. Baka ga an zo da faban jimala? Yana zuwa immediately ba abin da ake so a yi a gaggawa a yi alwala. In kuma kana da alwalarka a yi gaggawa a yi sallar magriba da isha'i, sannan a ce za a yi wani abu. Ma'ana a nan kada kuna zuwa Muzdalifa ku rashe, ku zauna sai an ci abinci, sai an wani kwanta an huta, sannan a tashi a yi. Wannan kuskure ne. Ana zuwa ana son lalle ana zuwa a yi alwala, ana gama alwala malam a yi sallar magariba da isha'i, sannan a shagala da abin da za a shagala. Fiqhu na 17, fihi ana nuna mana annal wuqufa ala quzaha, tsayawa a quzaha ana ce man masharul harami. An gane da kyau ko? To min manasikil haji, yana daga cikin aikace aikacen aikin haji, kamar yadda Imam Nawawi ya ce babu saɓani akan wannan. Wa qad talafu, sai dai malamai sun yi saɓani akan wajibi ne sai an tsaya a wajen, kamar yadda ya zo daga cikin ainihin wasu daga cikin ɗaliban Imam Malik da suka ce wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Amma dai yana daga cikin aikace aikacen aikin haji, amma tafi akan sunna ne ya bi. Me ma'anar quzahu? Wani dutse ne shine ake cewa wajen mash'ar harami. Kana tawowa daga Muzdalifa, kafin ka fita daga Muzdalifa a nan annabi ya salla asubahi ma. To a tsaya a wajen a yi sallar asubahi. In an gama sallar asubahi a tsaya a wajen har sai rana ta fito. To rashin tsayawa a wajen har sai rana ta fito shi ma wajibi ne ko sunna ne? Shine sabanin da aka yi, amma lalle yana ga cikin aikin haji. Ku tsaya a wajen kar ku fita, ku bari sai an yi sallar asubahi. Yanzu in Allah bai kaddara ma ka je wajen ba kar ka damu, tunda ina da nisa wajen da faɗi an cika, sai ka ce lalle sai ka je wajen. To a me ake nufi malam? Ka tsaya inda ka tsaya kuka yi sallar asubahi, to tsaya a wajen har ai me, har rana ta fito, sannan ka danna ka tafi. Fiƙo na 18, anna alwaqata almashru'u fihi alwuquf ala qudaa, cewa tsayawa a wannan mash'arul harama din innama huwa ba'da salati subhi, sai bayan gama sallar subahi. In ma za ka tsaya din an gama sallar subahi, domin shi annabi a wajen ya sallar subahi, yana gama sallar subahi kuma ya tsaya a wajen. Dan Allah ana ganewa, a filin da ya zauna ya kwana a wajen, da ya tashi sai da ya matsa ya je Quzahu, shine masharul haram ake kiran wajen yanzu. To a nan yayi sallah, to a nan ake buƙata ka tsaya din. To kai ma inda hali inda kuka yi sallah asubahi din, matso ka gangaro nan din in zai iya yiwuwa, tunda wasu suna ta danna suna tafiya kawai da an gama sallah asubahi tafiya za su yi. A'a, gangaro wajen ka zauna, sai ka zauna har sai an gama sallah, har sai rana ta ɗago, sannan ka danna ka tafi. Fiƙo na 19, sun ma'afada, sannan annabi ya danna. Ai dalilin ala annal ifada, cewa tafiya min al muzdalifatin daga Muzdalifa ba'da salati subhi, bayan sallah asubahi, wa ba'da al-wuqufi, bayan an tsaya ala qudaha. Wannan shine abin da aka shar'anta mana. Kalmar ifada a nan wajen ana nufin tafiya dannawa daga Muzdalifa, ba ana nufin tafiya zuwa filin tsawafin ifada ba. Shine da Allah ke cewa summa afidu din min haythu afada nasu, ai daga Muzdalifa ake nufi. Daga Muzdalifa za ku tafi Mina ku je ku yi jifa, ba su zauna inda suke zaman su da ba. Ina fata an gane, sai su zaman su daga Maka su tafi wajen jifa, haka suke yi. Daga Muzdalifa tafiyan nan ba za a yi ba sai an tsaya an yi sallah ta asubahi, sai a tsaya a Quzuhu, bayan rana ta fito sannan a danna a tafi.
Fiƙo na 20, ma zukira, abin da aka ambata mana ministi babil maqami, sunna ne, mustahabi ne tsayawa bi Muzdalifatin, a Muzdalifa, ila ba'di salati, har bayan sallah asubahi, da tsayawa a quzahu to ila al-isfari, sai rana ta faifaye, shine isfari. Tsayawar da aka ce ba wai kana dan tsayawa ka danna ka tafi ba, a tsayawa za ka yi har sai rana ta, har sai gari ya washe, ya yi sha haka, to sannan ake barin wajen. Amma waɗanda suke da uzuri ba lalle ne sun wannan tsayawar ba. Uzurin da ake nufi, kuna tare da mata, wanda kuna tare da mata ko ga za ku iya waɗan wannan, suna da ƙarfin da za ku iya. Kuna tare da ƙananan yara, to ba sai kun zauna gari ya yi sha ba, ana gama sallah asubahi ma za ku iya danna ku tafi, kun ƙara ragewa, ya halatta. To wannan na ganin shine irin fiƙin da ya cancanta mu dan tattauna shi malam, kamar yadda na ga muhimmancin waɗannan abubuwan dai. Idan Allah ya kaddara mana sai mu kwana nan, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa din sai mu dora, sai mu tashi babu ma ja fil ifada min Arafatin din. Wannan fiƙin da na dan sassa masa alamomi su ne dai fiƙin da nake ganin suna da muhimmanci mu dan tattauna su. Shauran ba sai mun dan ainihin ƙara bayanin su ba, amma guda 30 akalla ya kawo, amma shauran ina ganin ba sai mun yi su ba. Sai mu tashi babu ma ja fil ifada min arafatin. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya taimake mu. Kaga dai wannan abubuwan suna da muhimmanci, kamar kaga wannan fikin da muka karanta na yau yana da muhimmanci mu sani. Ka biya kuɗin ka wajen miliyan 8 a yanzu malam, ka je aikin haji, amma ba koyi yadda ake aikin haji ba. Ka je ba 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 da garaje malam, an gane, ka je ka yi ka dawo kawai ka yi hajijiya. A gane? Sai yasa irin waɗannan yana da kyau a tsaya a kwalkwale su, kamar yawan da na faɗa muku wannan fikin ni kaina ban taɓa jin sa ba. An gane cewa a'a, ba kwanan ne yake wajibi ba, yin sallah a ciki a jam'i tare da liman shi yake wajibi din. Aga mu kula ko ba haka ba ne da irin waɗannan abubuwa. In an kwana din to a dore a tafi a je a samu liman a haɗa a yi sallah, ko da limamin wajen gaba ɗaya ba a samu ba damar sallah bayan sa ba, ai dole ku tattaru kuma ku yi sallar jami'i. Da Allah ana ganewa? To ai sallar jami'i tare da liman ɗin a wannan gurin, ko da ka kwana a wajen Muzdalifa, ka lallaɓo ka zo ku haɗu ku yi jallar jam'i ta sallar asubahi, shine yake wajibin. Kaga ne yana da kyau mu fara ainihin wayewa, mu ƙara fahimta irin waɗannan abubuwa. Allah ka yassare mana, Allah ka buɗe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ka datar da mu, Allah ka sauƙaƙa mana. Allah wanda ba su yi aikin haji ba, Allah ka lamunce musu su je. Mu da muka je, Allah ka ƙara lamunce mana, Allah ka ƙara kiran mu, Allah ka ƙara kiran mu, mu je mu ƙara bauta ma a wannan gurare maɗaukaka, waɗannan gurare masu albarka. Allah ka yafe mana, ka yafe wa iyayenmu, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahama.